Masu kallo, muna tattauna kuma ɗaya da Tambuwal ɗan Sokoto a wannan fage namu na mu tattauna. Tambuwal ɗan Sokoto, kana da bayani game da masu ɗaukar wasannin na gargajiya, wato 'yan jarida masu ɗauka su a YouTube duniya ta kalla. Wani bayani ka zo musu shi, kuma ce wani albishir ka zo da su waɗannan 'yan jarida?
To, assalamu alaikum. Dama komi sai Allah ya shirya shi yake yi. Wannan lokaci ya bani dama, na kira 'yan uwana, kuma na ga ya dace, already muna da ku ga zuciya. Cewa tun ran da ake ban taɓa ganin ran da an ka taro an kai muku ajo don a taimake ku ba. Na zauna da ɗan liti, na zauna da sauran mutane, mun taɓa wannan magana. To ga lokaci yayi. Wannan lokaci kun samu kanku cikin wani hali wanda ba ku san da shi ba. Don haka ina son mu nuna muku ƙamna da so akan wannan al'amari. Don haka ni Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, President na Local Dambe Association of Nigeria, Chairman Katsina State Chapter, na yi declaring ajo naku, kuma za mu ba da account. Duk mai son ku, wanda ka son wannan al'ada, duk wanda ya ga abin da ya faru jiya ya tabbatar da kuna da amfani. Kuma wannan hanya ɗaya za mu yi mu taimake ku. Don haka na yi declaring ajo open, na ba da contribution ɗina na naira 50,000 ga masu YouTube. So duk wanda zai taimake su, mai naira ko mai naira 20, zai tura kuɗin cikin account number kamar haka: 3037 76 29 98, First Bank, mai suna Ahmad Muhammad. Wannan account shine account ɗin da mun ka buɗe saboda a taimaka musu. Bayan sati 2 after ko mun samu duk abin da an ka samu, za mu taru a wani gari inda za mu yi musu launching, mu yi godiya ga waɗanda na taimake su, kuma mu haɗu abin da sun ka samu kuma a ɗauka a basu. Wannan hanya ce ta wadda za mu taimaka musu, mu yi appreciating abubuwan da suka yi muna. 3037762998, First Bank account, mai bayarin suna Ahmad Muhammad. Idan akwai mai son ya yi contact, wanda ke son ya yi magana don ya yi inquiring ko wani abu, zai yi amfani da 070 3459 4291.
Wannan namba ga masu buƙatar ƙarin bayani kenan ta wayar tarho.
Eh, duk mai son wani ƙarin bayani dangane da wannan ajon. Ciyamomi na kudu, ciyamomi na arewa, ciyamomi na gurmaɗa, ku a ɗauke da al'adar gargajiya, ku na ɗaukaka ta turu waɗanga mutane. Ga lokaci ya yi na mu gwada musu so. Wanda ma bai sha'awa gurmaɗa ko kudu ko arewa, shi dambe yake sha'awa. Mutanen Saudi Arabia, mutanen China, mutanen Ingila, mutanen Ghana, lokaci ya da ya kamata mu taimaka ma
Mutanen Kamaru, mutanen Libya.
To, waɗanda za mu taimaka ma a nan su ne Dambe Mazaje Tarado, Musbahu Kano YouTube, African Dambe TV, Dambe Hausa TV, Dambe Mazaje, Dambe Unlimited, Matatar Gaskiya, Ɗan Sokoto TV, Duniyar Dambe, Ɓamɓarewa TV, Gidan Damben Ali Zuma. Zan koma karantawa: Dambe Mazaje Tarado, Dambe Mazaje, Afirka Dambe TV, Musbahu Kano YouTube, Dambe Hausa TV, Dambe Unlimited, Matatar Gaskiya, Ɗan Sokoto TV, Duniyar Dambe, Ɓamɓarewa TV, Gidan Ali Zuma TV. Mutane, wannan lokaci ne Allah ya kawo wanda ya kamata mu taimaka ma waɗannan mutane. Mai naira 10, mai naira 20, mai naira 30. Mun gani su ne promoters, su ne guidance, su ne center forward, su ne the dictionary of dambe. In yanzu akwai wani dambe ko wata gardama, za a kira Misbahu ko a kira Dimash. Duk da YouTube ɗin gada a gare mu, in yana da matsala su muka kira su gyara. Don haka lokaci yayi a taimaka musu saboda Allah.
A taimaka musu saboda ɗaukaka wannan darajar. Wannan shine abin da muka kawo na alkhairi ga masu YouTube ɗin dambe a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ciyaman, kafin ka rufe, watakila ba mu sani ba ko akwai wani tsari da kai wanda za a bayyana sunayen waɗanda suka ba da gudunmawa domin ƙarfafa musu gwiwa da kuma jan hankali.
Wannan gaskiya ne.
A ranar da za a wannan
Abinda muke so, tunda account ne ake turowa, kowa turo akwai sunan shi. Za mu hidda best mutum 20 ko 30 waɗanda na taimake ku ranar ajonku, ko a Katsina ne, ko a Abuja ne, ko a Kano ne, ko a Lagos ne, ko a ina ne. Za mu zo mu tara muku 'yan dambe, mu tara muku al'umma, mu yi muku ajo, kuma mu haɗa muku waɗanda na baku gudunmawa. Mu haɗa muku mutanen da ka supporting ɗinku, waɗanda a tare da ku suna farin ciki da cigabanku. Kuma masu YouTube, wannan za mu yi shi akan tsakani da Allah. Ko da wani ya kira ka ya baka kuɗi, ku yi alkawali ku tura su cikin account nan. Duk kuɗin nan naku ne, ba na kowa ba ne. Kuma muna fata Allah ya sa a yi cikin lahiya a ƙare lahiya. Allah ya sa ku samu abin da zai unwane ku kuma in shi unwane iyalinku.
Abu na tambaya ta ƙarshe, Tambuwal, shi ne ga irin waɗannan masu taimako wanda za su ba da gudunmawarsu. Na san wasu za su buƙaci su kira lambar waya. To idan suka kira waya suka faɗi taimakon da suka ba da, za a rubuta sunansu ne da lambar wayarsu?
Za mu rubuta sunanka da lambar wayanka da abin da ka basuwa. Kuma za mu zo mu haɗa mu duniya duk kai, bari ma in gaya maka, duk wanda ya ba da kuɗi sai an haɗi sunan shi, ko nawa ya basuwa. Za mu yi comprehensive ran da duk alert ya shigo mun ka don wanda wanga main account ɗin naku ne, duk kuɗin da a cikin account ɗin nan naku ne. So duk wanda ya shigo za mu diba shi, za mu ga sunanai, za mu ɗauki lamba waya ta, ko kuma in mutum ya kira, kila wani POS zai tura, to shi kire mu ya ce ya turo kaza an gani, to za mu anshi sunan shi da lambar shi mu haɗa muku cewa sun basuwa domin a taimake ku. Wannan change ne na nuna cewa ana tare da ku. Idan aiki kaga yanzu jiya sadda kuka ƙara kuka yi kuka da ni diba comment, na tabbatar da mutane na tare da ku. Duk wanda ni gani ga comment addu'a shi kai muku. To don haka ga lokaci yayi bayan addu'a a ƙaro da wani abu. Ni dai na ba da ₦50,000 ta gudunmawa ga masu YouTube.
To masu bibiyan mu a shafunan mu na YouTube, wannan jawabi ne daga Tambuwal Sokoto, kuma na san mutane sun ji wannan bayani.
To.
Na san kuna jin daɗin irin wasannin da muke kawo muku a kowane lokaci. To lokaci ya zo na wanda za ku ba mu dama domin mu shiga lungu da saƙo domin ɗauko muku wannan wasa, mu kawo muku, mu sa muku kalla a lokacin da kuke so. Mun gode kuma kamar da shi Tambuwal Sokoto ya faɗa, insha Allah da naira ɗaya in ka ba da, za a faɗi sunanka cewa wane daga jiha kaza ko daga ƙasa kaza ya ba wa 'yan YouTube, lokacin kuma muna ɗauka direct live, ya ba wa 'yan YouTube taimakon kaza. Insha Allah da babu wanda za mu manta da shi. Kuma muna godiya da irin gudunmuwa da kuke ba mu, kuma muna godiya da irin tare da mu da kuke yi.
Gaskiya ne. To a wannan lokaci dai duk da komai an riga an faɗa ga jama'a, da za ka ce a wannan gaba?
Eh to gaskiya ne dai al'umma ne dai, kun ga dai wannan lokaci dai da aka shiga dai nasa, kuma muna amfani da wannan dama mu ce ciyaman Allah ya taimaka, Allah ya shiga cikin al'amarin ka kamar yadda ka duba damuwar da muke ciki. Muna kuma fatan cewa Allah ya inganta zuriya.
To, ni abin da zan faɗa, wato Yusuf Saraki Madigawa, duk abin da za a faɗa zan faɗa an faɗa, amma abin da zan ce shine ne muna ƙara godiya da masoya, musamman yadda suke nuna farin cikin su idan wani abu ya samu na gyara su ce a gyara, in kuma na murna ne su ce a sun yi godiya. To muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci.
Allah mun gode Allah.
To.